Ƙarshen dadiro kashi na 12. Ki sa kaya a washing machine, wannan tarayya tamu ita ce last, saboda haka ki rubuta ki ajiye, ba ni ba ke. Yanzu ma da kika ga na neme ki saboda kwai, ba kowace mace nake iya harka da ita ba. Duk da zan ɗan ji babu daɗi, na gwammace na yi rayuwa da wata macen ba ke ba. Da faɗin haka ya ciro kuɗaɗe masu yawa ya watsa mata tare da cewa, ke nake jira, ki sauri ki fita, zan kulle gidana. A tsorace take da shi, dole dai ta yi sauri ta watsa ruwa ta fito ta sa kayanta cikin sauri ta fice. Bayan ta kwashi kuɗin tana zuwa inda ta yi fakin mota ta shige, kai tsaye ta fice tana kuka. Zama ya a saman bed ɗin ya dafa kansa, wani dogon tsaki ya ja tare da buga ƙafa a cikin jin haushin kansa. Sai yanzu yake nadamar kasancewarsa da Sara, sai dai babu inda zai yi, saboda a iya tsawon rayuwarsa tun da ya kasance a makaranta ta gaba da secondary school na USA ya fara rayuwa da mace, shi yasa har yanzu ya kasa haƙura. Gashi bai mayar da aure wani abu a rayuwarsa ba. Da wannan tunanin ya miƙe jiki babu ƙwari ya fita daga guest house ɗinsa, ya shiga motar ya fitar da ita, sannan ya fakin ɗinta a waje ya fito ya kulle gidan ya dawo ya shiga mota ya wuce gida abinsa. Bayan ya yi hon mai gadi ya buɗe masa, ya yi fakin mota ya fito da sauri ya shiga ciki. A falo ya same ta kamar kullum tana zaune tana mahaukaciyar kwalliya wacce ta ɓatar mata da kamanninta sosai. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kai ya wuce. Ta yi tsaki tare da ɗaukar mayafin da ke gefenta ta yi ɗamara da shi. Mayafin sabo ne amma ita babu ruwanta, ficewa ta yi compound tare da ɗan rugawa gurin gate da gudu. AB a falo ya fito neman ta bai same ta ba, dama yana son ya ce mata gobe jirgin su zai tashi. Fitowarsa kenan ya ga ta buɗe gate ta fice da gudu, mai gadi na mata magana ko sauraron sa bata yi ba. Ya buɗe gate ɗin shi ma ya fice. A ƙofar gida ya same ta ta tsaya da alamun tunanin inda za ta take. Cikin daka tsawa ya ce, ina za ki je? Tura baki ta da ya sha jan baki kafin ta ce, yawo mana. A yanda take magana ba da wasa take ba. Wuce ki koma gida ko jikinki ya gaya miki. Yi magana yana mata nuni da gate na gidansa. Abi na da kwarjini sosai, haka yasa ta ji lokaci ɗaya tsoronsa ya shige ta. Da gudu ta raɓa ta gefensa ta wuce. Bayan ta bi, sai dai ko da ya ga shigar ta falo bai ganta ba. Gashi ya mance da sunanta. Cikin ɗaga murya ce, kina ina ne? Tsinkayo maganar ta yi daga saman firij ta zauna tana cilla ƙafa ta ce, wai da ni kake? Da sauri ya juyo yana ware idanunsa ya ce, zo nan. Sakkowa ta daga saman firij ɗin tare da washe haƙora ta ce, gani ɗan birni. Baya buƙatan wata matsala da za ta janyo a fasa yin wannan tafiya, shi yasa bai fara hukunta ta ba. Sannan kuma ya guje wa abin da zai jawo ran Daddy ko na Mommy ya ɓaci. Ki shirya kayan da kika san zaki buƙata, za mu yi tafiya zuwa ƙasar waje. Yi magana yana ɗauke kansa dan daman ba ita yake kallo ba. Hangama baki ta yi kafin ta ce, gaskiya ba zan je ba, ni fa tsoron su nake ji. Wallahi ko mafarkinsa bana marmarin yi, gara a kai ni ƙauye. Cikin daka tsawa ya ce, ba wai shawarar ki nake nema ba, umarni ne daga Daddy, don haka dole ki bi. Yi magana yana miƙewa tsaye, ya zuba hannuwansa cikin aljihun wandonsa yana mai rausayar da kai kamar wani mace. Yana tsaye a gurin ita kuma ta fashe da kuka saboda har ga Allah ba ta son wannan tafiyar da za su yi. Wayarsa ya ciro a aljihu ya danna namban Mommy, ringing ɗaya ta ɗaga, muryarta a tausasacce, my son, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, ina 'yar tawa? Abi ya ce, Mommy, ai wannan 'yar taki za ta kwafsa. Sai da aka gama komai sannan ta ce wai ita ba za ta yi tafiyar ba. Mommy ta zara idanu tare da an jima zan zo, haba ya za ta yi haka? Mommy ta katse kiran. Wani malalacin murmushi ya yi. Shi kuma babu wanda ya san manufar tasa sai Allah, shi yasa yake amfani da haka domin cikar muradinsa. Har Abi ya gama waya da Mommy, Habiba bata daina kuka ba. Mommy za ta zo anjima. Yi magana yana komawa bedroom ɗinsa. WhatsApp ya hau yana yi wa duk wani babban abokinsa da ke USA albishir da cewa ya kusan kawo masa ziyara. Sai da aka yi sallah Maghrib Mommy ta iso gidansu Abi, lokacin Habiba na bedroom tana zaune saman sallaya ta idar da sallah kenan ta ji wata azababbiyar yunwa na damunta. Sannan drinks ɗin sam ba su riƙe mata ciki ko kaɗan. Gyangyaɗi take amma yanayinta gabaki ɗaya duk babu daɗi. Bayan Mommy ta yi knocking, Abi da ke zaune a falo ya tashi ya buɗe mata cike da farin ciki. Ta ƙaraso ciki da farin ciki. Hannunta riƙe da babban basket ta shigo tare da yi wa kanta mazauni a saman kujera. Kallonsa ta kafin ta ce, ina matar taka? Tana ciki, ya bata amsa muryarsa na sharƙewa. Kamar ta so ta fahimci wani abu amma sai ta kawar da zancen ta hanyar cewa, kira min ita. Tunda ya kasance a cikin gidan bai taɓa shiga bedroom ɗinta ba sai yau. Kafin ya murɗe handle na ƙofar sai da ya ɗan ɗau lokaci, daga ƙarshe dai ya buɗe tare da shiga ciki. Samun ta ta kifa kanta a saman katifa tana zaune a kan sallaya, da alama bacci ma take yi. Ƙarasawa yayi babu wata tausasassiyar murya ce, ke Tashi, Momi ta zo gurinki. A firgice ta buɗe idanunta tare da ɗago da kanta tana dubansa, sai dai bata ce da shi komi ba, ta miƙe tare da ficewa tana sanye da hijabinta. Ta riga shi fita. Tsayawa ya ƙarewa ɗakin kallo, nan kaya can kaya, hatta zanin gadon duk ta birkice shi. Taƙaice dai ɗakin kamar wanda aka yi wasa a cikinsa. Kaɗa kafaɗa ya fice. Lokacin da ya iso falon tuni ta durƙusa gaban Momi tana gaishe ta cikin so da ƙauna. Momi ta ce, "Yarinya ta, ina fatan dai Abu Basit baya takura miki." Da sauri ta ɗaga kai tana yi wa Momi murmushi. Momi ta miƙa mata basket wanda yake ɗauke da kulolin abinci. Da sauri ta karɓa jikinta na rawa ta ce, "Mun gode, Allah ya saka da alkhairi." Kafin Momi ta yi magana tuni ta buɗe, ko neman mazubi ba ta yi ba tunda bata san inda yake ba, kasancewa gidan yana da ɗakuna da yawa, har yanzu bata gama zagayawa ba. Jollof ɗin shinkafa ce da kabeji da carrot, sai green beans da cucumber da aka yayyanka a kai da dafaffen ƙwai. Hannu baka hannu ƙwarya take kamar wacce ta yi kwana 2 da yunwa. Ko da yake haka ta wuni, da kallo Momi take binta sakamakon ganin yanayinta na ruɗewa da ta yi da ta ga abinci. Shi ma kallon ta yake a gefe guda kuma ƙirjinsa na lugude, saboda idan har mominsa ta tambaye sa wani abu dangane da haka ba shi da amsar da zai ce mata. Zara idanu Momi ta yi ganin yadda Habiba ta cinye shinkafar duka tana ƙoƙarin buɗe ɗaya kulan ‘yar ƙarama wacce aka zubo pepper meat a ciki. Tun da ƙashin romo ne ai ta saurin fara ci, ko taunawa ba ta yi, ta ma mance a gaban wa take. Tana tauna ƙashi Ebi ya ce, "Tab Momi, wallahi wannan yarinyar sai ta talauta mutane. Ki kalla fa, ko da yake a ƙauye babu kwatankwacinsa." Tsawa Momi ta daka masa da cewa ba ta yi girki ba ne? Kai tsaye Ebi ya ce, "Wallahi Momi, ni ma ban sani ba." Cikin faɗa Momi ta ce, "Yarinya ta, baki cin abinci ne a gidan nan?" Habiba da kamar jira take ta ce, "Eh, sai dai idan kin kawo mana." Kallon banza ta watsa wa Ebi wanda ya sa shi sunkuyar da kansa ƙasa. Momi ta miƙe tsaye kafin ta ce, "Wato Abu Basir, duk nasihar da na maka akan kai mata nuni da duk abin da bata sani ba a cikin gidan nan baka nuna mata ba kenan." Har yanzu kansa a ƙasa yake bai ɗago ba bari ya bata amsa. Momi ta kamo hannun Habiba suka wuce kicin. Zara idanu Habiba ta yi saboda ita kam kicin ɗin ya fi mata ko ina na gidan kyau. Firij Momi ta buɗe ta ga komi babu alama an taɓa. Kayan miya duk sun narke, markaɗaɗɗen da yake cikin bucket babu wata alama da za ta nuna an ɗiba. Momi ta jinjina kai. Habiba ta ce, "Hajiya, ban taɓa shigowa nan ba." Momi ta katse ta da cewa, "Me kuke ci ke da mijinki?" Sun koyar da kanta ƙasa ta yi sosai sai kuma ta ce, "Hajiya, ya siyo mana a waje." Ta yi magana tana ci gaba da sosa kanta. Alamun rashin gaskiya, saboda tana tunanin idan har ta kuskure ta gaya wa Hajiya gaskiya tabbas za a iya raba aurensu, idan kuma aka raba dole ta koma ƙauye. Mom ta ce, "To me amfanin kayan abincin da suke gidan? Ai sai da na yi wa Abu Basit magana akan a ɗaukan muku 'yar aiki ya ce ba haka ba. Yanzu idan wani ciwo ya kama ki fa?" Hannunta ta kama suka dawo falo, har yanzu gabansa bai daina lugude ba saboda tunda suka shiga kicin ɗin yana zaune a gurin bai motsa ba ko nan da can. Sosai ran Momi ya ɓaci. A faɗace ta ce, "Idan ka san ba za ka iya kula musu da yarinyar mutane ba, azabtar da ita za ka dinga yi, ya kamata ka gaya min tun wuri, kar mu je mu cutar da 'yar mutane bata ci ba bata gani ba." Momi ta yi magana cikin bashi umarni ba neman shawara ba. Ɗaga idanunsa ya suka haɗa ido da na Momi ta harare sa, sun koyar da kansa kaɗai kafin ya ce, "Momi, dan Allah ki yi haƙuri. Na san na yi kuskure amma insha Allahu ba zan sake ba. I promise Mommy." "Allah ya sa, wallahi idan na sake kama ka da laifi irin wannan tabbas sai ka ji a jikinka. Gashi gobe za ku bar Najeriya. Wallahi tallahi zan maka gargaɗi mai tsauri. Muddin na samu wata kwantacciyar matsala ta sake tasowa sai ka raina kanka." Ta yi magana tana miƙewa tsaye. Shi kansa ya san ran Momi ya ɓaci sosai yau, saboda duk maganar da take masa ba zaɓi take masa ba, umarni take bashi. Sake kama hannun Habiba ta yi suka wuce bedroom ɗinta. Bayan sun shiga Momi ta ƙare wa Habiba kallo kafin ta ce, "Yarinya ta, ƙazanta kika fara ne?" Habiba ta sunkuyar da kanta ƙasa kafin ta ce, "Hajiya, ba ƙazanta ba ne, yau ne ban gyara ɗakin ba." Momi ta ce, "Ya kamata ki kasance mai ado da kwalliya. Ban ce ki dinga irin wannan kwalliyar taki ba saboda sai ta firgita mutane. Sannan gobe insha Allahu za ku tafi ƙasar waje. Ina son ki natsu ki bi mijinki, duk abin da yake so ki masa, abin da baya so ki guje masa." Ta kasa cewa Momi sam ba ta son tafiya saboda tana mugun jin tsoron Momi. Nasiha sosai Momi ta wa Habiba, sannan ta ce gobe idan sun haɗu za ta ba ta dambun nama da abubuwan da ba a rasa ba. A tunanin Momi wani abu ya faru tsakanin Habiba, shi yasa take ta mata nasihohi akan ta kula da mijinta sosai. Tana ganin duk ladabin da yake musu ya sauko sosai ya rungumi zaɓin da suka yi masa hannu bibbiyu.
Bayan fitowar Momi, ko kallonsa ba ta yi ba, ta kwashe basket ɗin da ragowar food flask ɗin ta fice da sauri. Da sauri Habiba ta bar falon, ta kalli ƙwayar idonsa ta gano tsagwaron ɓacin rai. Yanzu kam za ta iya wa ƙofa ki, tsoronta kar ya shigo ya zane ta ya sa ta yi wa ƙofa ki. Ta sauko da akwatinta duka, wani madaidaici ta ɗauka bayan ta juya kayan cikinsa a guda ɗaya babba, wanda ta ɗauka zai iya cin kaya kala 30. Allah ya sa ma rabin kayan aurenta duka a ɗinke suke kamar an gwada ta. Sai dai duk ɗinkin breast cup ne, wanda sai ta saka bra. A duniya ita kuma idan akwai abin da ta tsana bai wuce bra ba. Shi yasa ta loda ƙananan kaya, riga da skirt na kanti da vest masu gajerun hannu. Dan ta cika akwati da kaya tare da hijabinta wanda ta farke shi daga leda. Da ƙyar ta iya ɗaga akwatin ta mayar da shi gefe ta bi lafiyar gado. Bayan tafiyar Momi, Abi ya wuce bedroom ɗinsa yana ta tunanin umarnin da Momi ta bashi akan waccan village girl ɗin, bagidajiya. Wani irin murmushi ya yi mai cike da ma'anoni wanda shi kansa kaɗai ya san abin da yake wa murmushi a kansa. Filo ya janyo ya rungume yana tuna cin amanar da Sara da Sadiq suka yi masa. Sai dai a 'yan kwanakin nan ya lura Sadiq ɗin sam baya wani yinsa sosai. Haka ma ya watsar da shi ko tafiyarsa ƙasar waje.